Masu sauraro, za dai mu so da Allah da ku gyara zama tsaf domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Da farko dai za dai ku ji irin munanan hare-hare da 'yan bindiga suke ci gaba da kaiwa, da kuma irin yadda 'yan bindigan su ma suke gamuwa da ajalinsu ɓangaren jami'an tsaro, da irin nasarorin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suke ci gaba da samu akan 'yan ta'addan da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Da farko dai za dai ku ji irin yadda wasu 'yan bindiga suka kai wani mummunan hari a yankin ƙaramar hukumar Gwarzo da ke jihar Kanon Dabo a arewacin ƙasar ta Najeriya, inda suka yi ajalin wani mutum tare kuma da sace shanu har guda 300. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda a yankin jihar Kaduna aka samu galaba akan hatsabibin ɗan bindiga, inda a halin da ake ciki ta nema an kama shi ya shiga hannu. Sai kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda a yankin jihar Plateau, inda 'yan bindiga suka kashe masu juna biyu da tarin mutane a Plateau, sannan kuma suka ƙara kai wani mummunan hari a daidai lokacin da ake gudanar da jana'izan waɗanda suka mutu. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda hankula suka tashi da bam ya fashe a jihar Zamfara, inda aka samu asarar rayuka. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar kashe wasu tarin 'yan bindiga a yankin jihar Zamfara, inda dakarun sojoji suka hallaka jagororin 'yan bindiga a Zamfara, inda aka kashe 'yan ta'adda da dama. Sannan kuma kazalika dai a yankin jihar Katsina ma za ku ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka kai wani harin ramuwar gayya a Katsina, inda aka kashe bayan Allah masu tarin yawa. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da yankin jihar Kanon Dabo. 'Yan bindiga sun kai wani mummunan hari ƙauyen Mainika da ke ƙaramar hukumar Gwarzo a jihar Kanon Dabo da ke arewacin ƙasar ta Najeriya, inda suka kashe wani makiyayi tare da sace shanu sama da guda 300. Rahotanni sun ce maharan sun kai harin ne da misalin ƙarfe 6 na yammacin ranar Laraba, 6 ga watan Mayun shekara ta 2026. Gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda ya wallafa Giro 24 TV suka samu rahoton, ta ce da yake tabbatar da faruwar lamarin, wato kansilan Mainika wadda kira da suna Awal Abdulsalam Barau, ya ce maharan sun zo ɗauke da muggayen makamai, kuma ana zargin sun shigo ne daga yankin jihar Katsina, inda saka wannan mummunan harin. Kamar yadda ya ce, sun zo wajen ƙarfe 6 na yamma ranar Laraba, suka yi awon gaba da shanu sama da guda 300 tare da kashe wani Bafulatani makiyayi da ya ƙoƙarin hana su sace wannan shanun. Kamar yadda kansilan ya bayyana, kansilan ya ce bayan harin, dakarun sojoji da 'yan sintiri sun haɗa tawaga domin bin sawun maharan. Awal Barau ya ce bayan sun fafata, dakarun sun yi nasarar dawo da sama da shanu guda 100. A baya 'yan bindigan sun sace wata matar aure da wani matashi, daga baya kuma suka dawo suka sace wani dattijo. Wannan shine hari na uku da suka kawo mana a garin namu. Ya ƙara da cewa jami'an tsaro sun tabbatar musu da cewa za a ci gaba da ƙoƙarin ƙwato sauran shanun da aka sace, kamar yadda gidan jaridar Leadership ta rawaito. Awal Barau ya kira ga gwamnatin jihar Kano da ta duba yiwuwar kafa sansanin soja a yankin domin daƙile hararen da ake kai wa al'ummar yankin. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kuma tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce jami'anta tare da haɗin gwiwar rundunar JTF sun samu nasarar ƙwato shanu guda 67, jaki guda da tinkiya guda daga hannun ɓarayin. Sannan kuma haka zalika dai sun bayyana hakan cewa suna nan suna ci gaba da iya bakin ƙoƙarin su domin ganin an ƙara tabbatar da ingancin tsaro. Mai magana da yawon rundunar jihar Kano, CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce sun samu rahoto a ranar 6 ga watan Mayu da misalin ƙarfe 6:15 na yamma cewa wasu da ake zargin barayin shanu ne sun kai hari wasu ƙauyuka a Gwarzo da kuma kewayenta, inda kuma daga bisani dai jami'an tsaro sun samu nasara akan waɗannan 'yan tada ƙayan bayan, wanda aka samu nasarar kwato wasu abubuwa daga hannun maharan da suka kai wannan mummunan farmakin. Haka kuma zalika dai a yankin jihar Katsina, bayan irin munanan hare-hare da 'yan bindigan suke yawan kaiwa, duk da dai an yi sulhu da su a ƙananan hukumomi da dama, wanda a daidai lokacin da aka yi sulhu da su an shafe kusan watanni 6 ba tare da an ji ɗuriyar 'yan bindigan sun kai wani hari ba. To sai dai kuma a cikin 'yan kwanakin nan 'yan bindigan fa sun balle, inda suke ci gaba da kai munanan hare-hare. Dama tun asali tsohon hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya, wanda ministan tsaro ne na yanzu, Christopher Musa, ya gargaɗi mutane akan cewa su guji yin sulhu da 'yan bindiga, domin kwata-kwata 'yan bindiga ba su da amana, saboda an jima ana yin sulhu da su, kuma daga ƙarshe su ne suke zuwa suke karya sulhun. To yanzu gashi hakan ya ƙara faruwa a jihar Katsina, inda dai gwamnan jihar Katsina Dikko Raɗɗa ya fito wasu bayanai tare kuma da tone-tonen asiri.
Gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya yi magana kan matsalar rashin tsaro da ke addabar jihar Katsina, inda ya yi wasu bayanai akan matsalar ta'addanci da ya jima yana addabar ƙasar, inda ya bayyana akan cewa rashin tsaron da ake fama da ita a jihar Katsina na tsawon shekaru da shekaru. Gwamna Radda ya bayyana cewa akwai 'yan leken asiri a cikin gwamnati, wato dai a cikin gwamnati akwai masu taimakawa 'yan ta'adda, sannan kuma kazalika a cikin hukumomin tsaro akwai masu taimakawa 'yan ta'adda, da kuma cikin al'ummomi waɗanda ke baiwa 'yan bindiga bayanai suna taimaka musu wajen gudanar da ayyukan laifi a cikin jihar ta Katsina. Inda ya bayyana masu irin taimakawa 'yan tada kayan baya a cikin jihar tashar Katsina. Gwamna Radda ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi a wata tattaunawa ta musamman da tashar Channel TV. Gwamna Radda ya bayyana cewa yaƙi da rashin tsaro na fuskantar cikas sakamakon wasu mutane da ke fallasa muhimman bayanan tsaro ga 'yan bindiga. Ya ambaci sunan wani fitaccen ɗan bindiga da aka sani da Muhammad, inda ya bayyana yadda masu ba da rahoto a cikin gwamnati da al'umma ke bashi bayanan sirri da ke taimaka masa wajen gujewa kama shi, da kuma irin yadda ake yawan kai hare-hare. Mahaifinsa, mahaifiyarsa da kakansa duk a can aka haife su, amma matsalar da muke da ita ita ce al'umma. Al'ummomi ba sa ba da bayanai da suka dace. Zan iya cewa ta wata fuskar wasu daga cikinsu suna taimakawa 'yan bindiga, kuma kazalika duk wani irin matsalar tsaro su suke taimakawa 'yan ta'adda. Shi yasa har yanzu aka gaza kawo ƙarshen 'yan bindiga da suke jima suna addabar jihar ta Katsina na shekara da shekaru. 'Yan bindiga dai sun kai wani mummunan hari na ramuwar gayya bayan da jami'an tsaro suka ragaji 'yan bindiga bayan sun samu bayanan sirri kan ayyukansu a jihar Katsina da ke arewa maso yamma. 'Yan bindiga sun kashe mutane akalla sama da mutum 11 a ƙauyen Gwalgoro da ke ƙaramar hukumar Kankiya a jihar Katsina. An kashe mutane ne biyo bayan wani harin ɗaukar fansa da ake zargin 'yan bindiga suka kai sa'o'i kaɗan bayan jami'an tsaro sun yi nasarar daƙile wani hari tare da kashe mambobinsu da dama. Jaridar Daily Trust, kamar yadda ta rawaito Giro 24 TV ke karantowa, ta kawo rahoton cewa kwamishinan tsaron cikin gida da harkokin cikin gida, wato Nasiru Mu'azu, ya tabbatar da hakan cikin wata sanarwa a ranar Lahadi 3 ga watan Mayun shekara ta 2026. Kwamishinan ya mika ta'aziyya ga iyalai da dangin waɗanda abin ya shafa tare da yin tir da kuma Allah wadai da wannan hari. A cewar sanarwar, tashin hankalin ya fara ne a ranar Asabar 2 ga watan Mayu shekara ta 2026, lokacin da rahotannin sirri suka bayyana cewa wani sanannen jagoran 'yan bindiga wadda ya kira da suna Muhammadu Fulani ya jagoranci tawaga zuwa wasu muhimman gadoji a ƙaramar hukumar Kankiya da nufin aikata laifi. Bayan samun wannan bayani, mambobin al'ummar yankin sun sanar da hukumomin tsaro. Daga nan DPO na Kankiya ya tura jami'ai tare da jagorantar rundunar haɗin gwiwa ta jami'an tsaro domin tunkarar maharan. Jami'an tsaron sun samu nasara akan 'yan tada ƙayan bayan, sai dai kuma daga ƙarshe kuma bayan da jami'an tsaro suka kai harin suka samu nasarar, inda 'yan bindigan kuma daga bisani suka dawo so gudanar da harin ramuwar gayya, inda suka kashe mutane sama da mutum 11 banda waɗanda suka jikkata. Bari kuma mu koma can yankin jihar Zamfara, inda a nan ma dai aka yi ba ta kashi tsakanin 'yan bindiga da kuma wato jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya. Irin 'yan bindiga dai sun jima suna cin karnukan su babu babbaka a yankin jihar Zamfara da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. To sai dai a wannan karan dai 'yan bindigan sun gamu da ajalinsu sakamakon fushin da jami'an tsaro suka yi suke ci gaba da yi da su. Dakarun Sector 2 na rundunar sojojin ƙasa ta Najeriya sun kashe wasu manyan jagororin 'yan bindiga Ana Ruwa da Gomina. Sojojin sun hallaka jagororin ne tare da wasu mutane bakwai a jerin ayyukan tsaro da aka gudanar a cikin kwanaki 3 da suka gabata a jihohin Zamfara da kuma jihar ta Katsina. Rahoton jaridar Daily Trust ya nuna cewa mukaddashin mataimakin daraktan yaɗa labarai na Sector 8 ƙarƙashin rundunar Operation Fansan Yamma, Laftanar Kanar Olaniyi Osoba, shi tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya bayyana cewa a jihar Zamfara dakarun sojoji da ke sansanin su na Bagega sun gudanar da wani babban aiki a ƙaramar hukumar Anka wanda ya kai ga kashe 'yan ta'adda bakwai, ciki har da wasu manyan jagorori biyu da aka gano a matsayin Ana Ruwa da kuma Gomina. Ana Ruwa ƙane ne ga Kacalla Idi Aiki, wani sanannen kwamandan 'yan ta'adda ne da ya addabi jama'a. Laftanar Kanar Olani ya ci gaba da bayyana cewa a yayin aikin farko, dakarun sun yi artabu da 'yan ta'adda a kan hanyar Bagega zuwa Anka. A cewarsa, bayan samun tallafin dakarun yaƙi daban-daban tare da taimakon hararen sama da dakarun sun daƙile harin yayin da suka Fafata da wasu 'yan ta'adda takwas akan babura huɗu, wanda hakan ya kai ga kashe 'yan ta'adda uku nan take, tare kuma da ƙwato wasu muggan makamai daga hannun 'yan ta'addan. Haka kuma zalika dai a yankin jihar Kaduna ma dai, musamman ma ƙaramar hukumar Birnin Gwari, inda kowa ya riga ya san irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a yankin ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Sai dai kuma a cikin wannan lokacin dai a yankin jihar Birnin Gwarin, dakarun rundunar Operation Fansan Yamma sun kama wani mutum da ake zargin ɗan bindiga ne a jihar Kaduna. An cafke Ibrahim Adamu ne yayin wani samame na binciken ababen hawa a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke Kaduna a yankin arewa maso yamma. Majiyoyin tsaro sun bayyana wa Zagazola Makama cewa an kama wanda ake zargi ne da misalin ƙarfe 6:04 na yammacin ranar 8 ga watan Mayun shekara ta 2026. Rahoton ya ce jami'an Bataliya ta 2 da ke aiki a sansanin FOB Dogon Dawa ne suka kafa shingen bincike a yankin Damari lokacin da suka tare wani mutum da ke kan babur. An gano sunan wanda ake zargin da Ibrahim Adamu mai shekaru 32 a duniya da muggan makamai da wasu abubuwa masu hatsari. Majiyoyi sun ce yayin binciken da aka yi masa an kwato mujallar bindiga AK guda ɗaya, wayoyin hannu uku, tabar wiwi da wasu kayayyaki daga hannunsa. Binciken farko da jami'an tsaro suka gudanar a cikin wayoyinsa ya gano wasu hotuna masu tayar da hankali. Rahotanni sun nuna hotunan na nuna wanda ake zargi sanye da kayan kama da na sojoji yana ɗaukar hoto tare da bindiga PKT da wasu da ake zargin 'yan bindiga ne. Jami'an sojojin sun ce an kai wanda ake zargin tare da kayayyakin da aka kwato zuwa hedkwatan bataliya domin ci gaba da bincike da ɗaukar matakan da suka dace a kansa. Rundunar sojin ta ƙara da cewa duk da yankin na cikin kwanciyar hankali, har yanzu akwai buƙatar ci gaba da sanya ido saboda yanayin tsaro mai cike da rashin tabbas. Operation Fansan Yamma na ci gaba da gudanar da harare da ayyukan tattara bayanan sirri a sassan arewa maso yamma domin daƙile ayyukan 'yan bindiga masu garkuwa da mutane da sauran miyagun laifuka, game da gidan jaridar Punch ta wallafa rahoton. Haka kuma zalika dai a yankin jihar Plateau, inda 'yan bindiga suka nuna rashin imani suka buɗe wa mutane wuta a lokacin da suke gudanar da jana'iza. Ana fargabar mutane da dama sun mutu yayin da wasu da dama suka jikata bayan wasu 'yan bindiga sun buɗe wuta a wurin jana'iza a jihar Filato. Maharan sun aikata wannan ɗanyen aiki ne a gundumar Indingfan da ke ƙaramar hukumar Barkin Ladi a jihar da ke arewa ta tsakiya a Najeriya. Jaridar Vanguard ta tattaro cewa waɗanda aka kai wa harin sun halarci jana'izar mutane bakwai da aka kashe a wani hari da aka kai wa al'ummar yankin tun da farko. Majiyoyi sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar Lahadi yayin da mazauna ƙauyen suka taru domin gudanar da jana'iza. A kuma tattaro cewa maharan, waɗanda suka kasance suna bibiyar taron daga tsaunukan da ke kewaye da yankin, sun sauka ba zato ba tsammani suka fara harbe-harbe kan masu makoki yayin da suke tone kaburbura. Wani shaidan gani da ido kuma ɗan jarida mai suna Masara Kim ya shaida cewa ƙauyuka biyar ne suka fuskantar hare-hare a lokaci guda daga hannun 'yan bindigar. Ya ce masu jana'izar ba su gama tona kabari sosai ba lokacin da maharan suka fara kai hari ƙauyuka, lamarin da ya tilasta musu binne gawarwakin cikin gaggawa tare da tserewa domin tsira da rayukansu. Ya ƙara da cewa an harbe wani mutum har lahira a gabansa, yana mai cewa masu kare yankin da bindigogin farauta da makaman gargajiya sun kasa daƙile maharan. Kim ya ce ya tsallake rijiya da baya, yana mai cewa mutane da dama sun tsere daga yankin yayin da maharan ke ci gaba da kutsa kai. Mutumin ya kuma bayyana cewa a yanzu ba zai iya tantance adadin waɗanda suka mutu ba saboda ruɗanin da ya biyo bayan harin, kamar yadda gidan jaridar Daily Post ta rawaito.